Yana da abokan gaba shaidanu. A nan ba ana nufin abokan gaba masu zuwa yaƙi ba, a'a, duk wani wanda yana tare da annabin ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita da gangan, Allah ya kira shi a matsayin shaidan. Ai ko a zaman mu a nan akwai wanda a tattaunawa kullum ana maganar hannun dama, shi yana komawa hannun hagu, sai ka ji ana wani fa shaidani ne, in ka biyo wani zai halaka ka, shaidani ne. Saboda me? Kullum kiransa, tafarkinsa, hanyarsa ba ta ƙwarai ba ce. Allah ya kiyashe mu. Malai ce fi tamarrud wal inad, su Yahudawa kullum suna cikin taurin kai, kullum suna cikin bijire ma annabawa. Wa humul muzhiruna li kufrihim, su masu bayyana kafircin su ne a fili. Mithlu Ka'ab bin al-Ashraf, kamar Ka'ab bin al-Ashraf, wa idafatuhum ilayhi lil musharakati fil kufri. Ana an jinginta su zuwa ga Ka'ab bin al-Ashraf saboda tarayya da suka yi da shi cikin kafirci. Qalu, ay al-munafiquna, suna cewa inna ma'akum, suna faɗa wa Yahudawa cewa lalle muna tare da ku, fi adamil imani bi Muhammadin, wurin rashin ba da gaskiya da Muhammadu, da mu da ku duk bakinmu ɗaya, kamar yadda Yahuda suke, munafukai suke faɗa wa Yahudawa. Wa bima jaa bihi min ad-din, abin da ya zo da shi na addini muna tare da ku wurin ƙaryatawa, kar ku gan mu a wurinsa, a'a muna bi ne dai don wasu dalilai. Shine kamar yadda ake siyasar zamani ko mutum ya yi dikamfin ya koma can, ana ba namu ba ne, ana kaza, a ka guje mai ce a ku ƙyale ni, na je yi mana aiki ne, akwai abin da ya kai ni can. Kaga dai fuskar ta zama kala nawa? Kala biyu. Shi yasa da ko mu mun tsinci guntun zamanin da ake siyasa ta aƙida, amma yanzu ta me ake yi? Yanzu ta nema abinci ake yi. Da zarar an ɗale, in ba biyo, in ba sallame ka ba, sai ka fara zagaye gari kana ɓatanci. Da zarar abu ya tura, zai ga mutum ya siyo jan fenti wai yana rubuta nomo, ga baka samu ba, ga kayi asara kuma, ga kuma ka nuna kanka kai ba mai aƙida ba ne. Allah ya sauka. Na'am. Qalu inna ma'akum fi adam al-iman bi Muhammadin wa bima ja'a bihi min ad-din wa inna ma nahnu mustahzi'un. Ai mu da muke zuwa waransa muke cewa muna tare da shi, ai ba wani abu ba ne, kawai izgili ne. Bi izharil imani, ta hanyar bayyana mun yi imani da shi, amma a zuciya ba haka ba ne. Wannan ita ne ɗabi'ar munafikai, Allah ya kiyashe mu. Sai Allah ya ce to izgilin da suke yi.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allahu akbar. To waɗannan da suke izgili suna kallon kamar sun ci banza, sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Istihza shine yin izgili. Sai Allah ya ce ai su munafukan nan yujazihim bistihza'ihim, zai sakan ya musu da izgilin da suke yi, shine sakamako da azaba. Wa yamudduhum, a nan duniya zaka ga mutum yana aikin asha, yana fasikanci, yana kallon lafiyarsa kalau, yana kallon tana garamar, yana samun abin duniya, ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya shiga ya fita yana izgilinsa. Ai ya mudduhum ay yumhiluhum, Allah yana saurara musu, ana jinkirta musu. Kaga dama ba duk wanda kaga yana ba daidai ba an bashi dama ake bashi, ko zai yi sa'a yayi tunani ya tuba.
Sai Allah ya ce ya mudduhum, yana saurara musu, fi dubuyanihim ay tajawuzuhum al-hadd bil kufr, yana saurara musu cikin ƙetare iyakar da suke yin nan a cikin kafirci. Ya'mahuna yataraddaduna tahayyuran, suna nan suna kaiwa da kawowa a cikin ɗimuwa. Ai mala ya ce fi mahalli nasbin alal hal, suna nan cikin ɗimuwa wadda kuma ya ɗimauce za ga hankalinsa baya tare da shi. Sai Allah ya ce ula'ika, masu wannan siffa, masu wannan aiki, alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, su ne wa'anda suka sayi shiriya da bata, yani suka ba da shiriya aka ba su bata, suka yi kanwa canji, suka bar shiriya suka kama bata. Kaga abin ya munana. Abin ya munana. Kamar yanzu ne mutum yana kan tudu a gida bulo da bulo, gidan zamani akan tudu, sai ya samu wani wurin da ruwa yake ci, sai je ya ba da nasa akan tudu, sai a bashi gidan ƙasa a wurin da ruwa yake mamaya. Kaga yayi me? Yayi gwari ko? To su ma wayannan sai Allah ya ba su, sai suka ƙyale shari'a, sun sa annabi gaskiya ne, amma sai suka koma suka ci gaba da tafiya akan wannan hali. Allah ya ce fa ma rabihat tijaratu, wannan kasuwancin nasu bai yi riba ba, wannan tsarin nasu babu mafita. Ai ma rabihu fiha bal kasiru li masirihim ila an-nar. Mala ya ce ai sun yi asara, sun taɓe, saboda ƙarshen labarin shine makomarsu zuwa wutar jahannama al-mu'abbadatu alaihim, wanda har abada babu fita a tare da su. Allah ya kiyashe mu. Shine Allah ya ce wa ma kanu muhtadina, su ba su zamanto shiryayyu ba fi ma fa'alu, cikin aikin da suka aikata. To wayannan suna cikin wayannan siffofi. Allah kuma yana sake maimaita mana ne, ya bar mana alƙur'ani don mu zama masu ji, masu kiyayewa, masu ƙoƙarin nisantar mugunyar hanya, masu kusantar hanya wanda take ta ƙwarai. Allah ya ƙara mana shiriya. Masaluhum.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Na'am. Allah ya ce masaluhum, kwatankwacin misalin su waɗannan munafukai. Sai Allah ya baka gwari-gwarin misali yadda zaka gane. Sai ce kamasalin ladhi istawqada naran, kamar mutum ne wanda ya tara karmami ya hura wuta, wanda ya hura wuta. Ai sifatuhum fi nifaqihim kamathalin ladhi istawqada naran fi zulmatin, kamar a cikin duhu ne sai mutum ya zo ya kunna wuta. Falamma adaa'at, yayin da wutan nan ta kunnu ta haska ma haulahu, abin da yake kewaye da shi, fa absara, to zai ga miye a kusa da shi, tunda da yana cikin duhu, to yanzu da ya kunna fitilla kaga zai ga miye a kewaye da shi. Can tabarma ne, can dutse ne, a ina takalminsa yake, a ina ya ajiye wayarsa, yana cikin hasken da zai kalli komai a fili. Malai ce fa absara, ya kalla, ya gani, wastakfa'a wa amina mimma ya kafu, kuma ya amintu daga cikin abin da yake jin tsoro. Saboda wanda yake duhu yan ya ji wani kusha-kusha yana iya tsorita, amma ya kunna haske ga ba komai, to hankalinsa yakan kwanta. To wanda suka yi wannan kamar wanda yake kafirci yana cikin bata, sai aka ce ga annabi ya zo masa da saƙo, kaga an samu fitilar da ta haska shi. Allah ya ce falamma adaa'at ma haulahu, Dhahaballahu bi nurihim, yayin da suka haska abin da yake kewaye da su, dhahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu. Malaci an-nurul maqsud bil iqat, hasken da ake nufi a nan wanda aka haska, fa baqaw fi zulmatin wa khawfin wa baradin wa lam yaqul bi daw'ihim kay la yudhannu iqa'u ma yusamma Nura. Malaci a nan abin da ake nufi da haske wanda shi suka kunna, suka saura cikin duhu, sannan kuma suke cikin tsoro da kaiwa da kawowa na damuwa na tararradi, saboda zuciyar munafiki kullum ba ta nutsuwa. Ko zance kake yi da shi sai tsammaci ka san wani abu da ya kulla. In ka faɗi wata magana sai ce da shi kake a cikin rayinsa, alhali kai kuma ba da shi kake ba. To shine Allah ya ce fa innal gharda, na'am, fa innal gharda idhabu an-nuri anhum bil kulliya. Ana abin da ake nufi hasken da suka kunna to ya tafiyu gare su gabaki ɗaya, babu abin da suke kalla. Wa tarakahum fi dhulumatin, Allah ya ba su a cikin duhu, duhun ma cikin duhu, la yubsiruna ma hawlahum, ba sa iya kallon abin da yake kewaye da su. Mutahayyirina an tariqi, suna cikin ɗimuwa da damuwa a gefen hanya, ka'ifina, suna tsoro, saboda kamar wanda yake tafiya ne. Kamar yanzu idan ka ɗauki hanyar jama'ar aka ce ma an yi ruwa da daddare, babu wuta, ga duhu irin na damana, kana tafiya daga wannan ɓangaren na kudu, ba akwai wakekken lambatu ba? Ai a tsorice za ka na tafiya, don me? Kar ka je ka fada. Lalama inda damana ne ga ruwa yana diri, in ba ruwan da yake diri ma rodi-rodin da yake ciki in ka fada ta jikinsa, ka gana ma an samu matsala. To shi kullum munafiki yadda ka ga mai tafiya a bakin rami, haka rayuwarsa take, haka yake a tsorice, sabili da bai imani na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa kazalika haula'i, hakan nan ne waɗannan suka yi amanu, suka yi imani, bi ithari kalimatul iman, suna bayyana kalmar sun yi imani. Fa idza matu ja'ahumul khawf wal azab, amma in sun mutu sai tsoro ya zo musu, sai kuma azabar Allah ta sauka a gare su, saboda imanin ba su yi shi da zuciya ɗaya ba. Yasa jama'a, duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya zamanto zai riƙi zuciya ƙwaya ɗaya ne. Abin da wannan ayar take nuna mana mu lura, a duk wanda ya ɓata ya kangara, ga shiriyar a kewaye da shi, ga ibadar ana yi amma ba ruwansa da ita, ga gaskiyar ana yi ba ruwansa da ita, ga amanar ana yi ba ruwansa da ita, ga duk wani abu na alkhairi amma shi makaho ne, baya kallon wannan alherin, damuwarsa shargallansa da sharholiyar da take gabansa. To duk wanda ya samu kansa irin wannan ɗabi'a, sai Allah ya mana bayani, sai mana kwatance a kayansu da me suka yi kama, wani irin kunne ne ko idanu ko zuciya gare su.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Okay. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا.
شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allahu akbar. To sai Allah ya faɗa mana dangane da wanda ba su yi imani na gaskiya ba, wanda suna ganin shiriya da gangan suka ƙyale ta, to yana zama babbar illa a gare su a rayuwarsu, yana aifarwa da wasu abubuwa daban. Allah ya ce sumhum, su ɗin nan summun, za ka same su tamkar kurame ne, amma meye ba sa ji? Anil haq, gabarin gaskiya. Duk wanda ya kangara to yana kai gandun da in dai gaskiya za ka faɗa kwata-kwata ba zai ji ka. Sai ai wa'azin mai bunsuru ko? Allah ji kan malam ba mai shinkafa. Yara ne babansu baya fidda zakka, duk wani abu na alheri na addini babu hannunsa a ciki, damuwar ma baya fidda zakka, ga dukiya. Aka kira malami ya zo yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, can babansu sai hawaye yake tai, yana ta hawaye. Yara suna murna, gaskiya ta ratsawa, ta ratsa babansu, suna ga daga malam ya tafi kuma za a zo a fidda zakka. Sai da suka zo wurin baban suna tattaunawa, sai ce ai da na ƙarewa malamin nan kallo, na ga gemunsa, sai na tuno taure na da ya ɓata, da na tuna wannan asara kawai sai in ji hawa ya zo mu. Kaga shi tukun ba ma ba ta karatu yake yi ba, shi tauransa da ya ɓata ne shi ya tuno kawai yake kuka, ba wai zancen. Kaga nan kunnensa ya riga da ya zama kurma, gaskiyar kwata-kwata shi baya jinta. Fala yasma'unahu sima'a qabulin, duk abin da zaka faɗa na alkhairi ba sa sauraro, sauraro irin wanda zuciya za ta buɗe har ta karɓi saƙon. Allah ya ce bukumun ay khursun anil khairi wal haqqi was sawabi wa kullu qawlin mutabiqin lil waqi'i fala yaqulunahu. Su ɗin nan zaka same su tamkar bebaye ne ga barin gaskiya da barin alkhairi, ga duk abin da ya dace da duk wata maganar da ta dace a faɗe ta, to su ba za su iya faɗanta ba, harcinsu baya iya faɗan gaskiya. Shi na ƙasar nan za ga akwai wanda in shaida ma za a bayar ta ƙarya, shi in an biya shi zai je har ya rantse da ƙur'ani ya ba da shaidar ƙarya. Allah ya kiyashe mu. Irin wannan sai ga to mutum bai san za a mutu ba ne, ko yana ga mutuwar ƙarya ne, ko kawai dai ɗan arifta ne, in an mutum an je a san yadda za a yi. A san yadda za a wani a duniya ne, a je kawai a san yadda za a yi, amma a lahira kan yadda za a yi ma an sani. Allah sa mu je ta hannun dama. Allah ya ce umyun, su ɗin nan makafi ne an tariqil huda, ga barin hanyoyin shiriya. In dai hanya ta shiriya ne to ba sa iya kallanta. Fala yarawnahu, ba sa kallanta a matsayin hanya ta shiriya. Kun ga ko bikinmu a yanzu akwai wanda an ce za a yi walima, ya ce ha ba walima kuma a yau kan za a bar mu mai abin da ran mu yake so. Shine sai ga an zo anguwa an kafa DJ tun da la'asar, a idanka an kafa DJ ana ta fitowa, baka koma gida ka ja kunnen matarka ba, baka tara 'ya'yanka ka ce ban yadda namiji ko mace wani ya fita ya je ba, kana fita su ma za su je da sunan 'yan kallo a wurin. In abar sama ne ma ta faɗo su ma ta shafe su. Don Allah ya faɗa wata kun fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kuma jama'a da yake yawanci ana rayuwa ne wadda ba san yanci ba. Wallahi kowa bai sai ka muku DJ anguwa ya kafa ba. Dokar Najeriya ta ba ku dama ku je ku yi ƙararsa a hana shi. In zai yi ya shiga iya gidansa ya rufe, shi ma ya sa wa lasu abin nasu fiyanan ya sa mata earpiece iya kunnensa kan sautin ya tsallaka wani guri. Haka dokar take. Amma a gaban ku za zuwa sa kiɗa ebo karuwan gaban iya, A ebo yara 'yan tsaurin idanu, a kawo kiɗa kala-kala na batsa, 'ya'yanku na halal su zo su wuni suna takawa, kuma a shiru a ƙyale wai a gidan wani ake biki. Ba daidai ba ne, ya kamata mu zama san 'yancin. Yanzu inda yaro ne ya zo anguwa da AK-47 ya ƙare jigida guda, ya tara yara yana gwada musu yadda ake harbi, ya fara basu suna iban target, don Allah za ku yadda? Me yasa? Eh, me yasa ba za ku yadda ba? Eh? Zai ba da tarbiyyarsu. To gwamma shi ya yi sanadin a tafi lahira, wancan rikicin daban, wanda ya mutu da shi da ya kisa su ta shafa, su biyu. Su biyu su ta shafa, in kun gane misali. Amma wanda ya zo ba ta tarbiyya, a ranar farko aka koya wa yarinya ƙwaya ɗaya zina, duk sai ta koya wa yaran anguwa, nawa ta shafa? Kun gane kuwa? Kun gane da misali yake? To irin wayan abubuwan muna wasa da su, ɓarnarsu gobarar wutar haƙaiƙayi ce, ba ta bayyana a fili, ba ta ruruwa, amma ci take ta ƙasa, ci take ta ƙasa, ba za ka gane ba sai ta yi zurfi. To ɓarnar kai ma in ta zo muku ba za a gane ta ba sai ta je lokacin da la haula laha wa la quwwata illa billah. Allah kiyaye. To Allah ya faɗa mana wannan, su makafi ne, ba sa ganin gaskiya. Fahum la yarji'una ay anid dalala, batan nan da suka yi ba sa iya ribas, ba sa komawa baya. Wala yatubuna min nifaqihim, kuma ba sa iya tuba ga munafircinsu. Fahum la yarji'una ila al-islam, wanda yake musulunci na munafirci to da wahala ya iya dawowa zuwa ga musulunci. Ana ambata mana tun a farkon sura ko da aka yi magana kan innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, da Allah ya nuna cewa la yu'minuna, ba za su imani ba. An faɗa mana cewa wasu waɗannan na zamanin annabi ne, waɗanda suke wasu takaitattun kangararrun kafirai da kangararrun munafukai, wanda duk wa'azin duniya ba za su imani. Amma babu wani wanda wa'azi ba zai yi aiki a tasiri a kansa ba sai marar rabo. Sannan babu wani wanda yake zunubi da in ya tuba a wurin Allah, Allah ba zai karɓi tubarsa ba. Karɓan tuba a wurin Allah ƙofa a buɗe take. Idan ba ku manta ba, a da idan an kawo kallo-kallo daga Makka, ai akwai yadda in ka danna za ka ga wasu a jikin ɗakin Ka'aba a manne ko? Ai kaga wata tatsuniya ake mana da sai a ce ai waɗannan wanda suka mannin tun zamanin annabi suke nan suke tuba, su Yahudawa ne, Allah ba zai karɓi tubarsu ba. Kaji tun zamanin annabi ba ci ba sha ba mutuwa. Dan Allah daga zamanin annabi zuwa yau ko ba sa Madina ma shekara nawa? 1445, sama da shekara 1000 suna nan tsaye ba tsufa, ga su garau jajazir. Ba wanda jama'a Allah ba ya karɓar tubarsa. Kowa ya tuba to Allah yana shirye da ya amsa. Sai malai ce au ai mislahu, kwatankwacinsu ka sayyibin ai ka ashabi matari, kamar wani ruwan sama ne mai ƙarfi, mamakon ruwa ya sauka. Ai wa asluhu, mala ya ce sai wibun istamatil wawu wal ya'u wa sabaqat ihdahuma bis sukun. Shine Allah ya ce minas sama aw ka sayyibin minas sama, ai kamar ruwa ne mai mamakon ruwa da ya sauka daga sama. Ai as-sahabu li annahu fis sama, ana nufin ruwa da ya sauko daga girgije, saboda shi kuma girgije a sama yake. Fihi, a cikin wannan girgijen da ruwa ya sauka, zulumatun, akwai tsananin duhu, kamar irin ruwan damana ko idan ruwa aka yi ruwa da la'asar aka ƙara da magariba ko bayan magaribar ma aka yi ta yayyafa, kuma ruwan in an yi mai yawa Aka zo aka ɗauke wuta, ga cida, ga walƙiya, ga duhu. To wannan duhun a ina yake? Allah ya ce yana cikin girgije. To wannan sai Allah ya ce wa ra'adun, bayan duhun kuma ga tsananin tsawa, ai sa'iqatun wa barqun, ga kuma walqiya. Malai ce narun takhruju min as-sahabi inda ihtikakihi ba'dahu bi ba'd. Ita wannan walƙiyar wata wuta ce da take fitowa yayin da girgijan aka sami goguwa da girgiza tsakanin ɗaya da ɗaya, wannan dirin da zai diririn sai ga kuma walƙiya ta haska. To sai Allah madaukakin sarki ya ba mu misalin su munafukai. Wa takruju ma'a zalika sa'iqa, bayan walƙiyar ta wakana sai kuma ka samu tsawa. Yajaluna asabi'ahum, suna sanya kunnuwansu, ai anamilahum fi adanihim, a cikin kunnuwansu, min as-sa'iqa min as-sawa'iq, saboda tsananin wannan tsawar da take wakana. Anan Allah yana gwada mana rayuwar munafiki. Shi munafiki tamkar a duhu yake, ko ba ma tamka ba, a kowane irin haske yake, to shi a duhu yake. To wanda yake duhu ne, duhun kuma na damana, an yi ruwa ga gari ya haɗa duhu. To duk lokacin da aka samu tsawa da walƙiya zai tsorita, gabansa ya yanke, ya tsaya a wuri ɗaya, tsawar ma ya sa yatsansa a cikin kunne. To Allah yana gwada mana munafiki duk lokacin da aka saukar da ayar Qur'ani tsorita yake yi, yana tsammanin da shi ake, sai ya rasa gaba ɗaya abin da yake masa daɗi. Allah ya raba mu da ɗabi'ar munafurci. Shine malai ce wahiyar saiha, wannan tsawar ita ne dai wani sauti a shadida mai tsanani, suna sa kunnuwansu li Allah yasma'uha, dan kar su ji wannan sautin. Dan me yasa ba sa so su ji sautin? Hazar al-maut, suna tsoron mutuwa. Ai za ga idan ko namu na gaskiya, in duhu yayi duhu, tsawa ta yi tsawa, aka samu walƙiya, aka samu wani tsawa mai diri, sai ga mutum ya diriri ce ya rasa ina zai sa gabansa. Wannan diriri cewar da tsorita duk tsoron me na ƙarshen da dan kar a mutu ne ko? Eh, to su ma haka munafukai suke. Ai kaufa sima'iha, suna jin tsoron wannan sauraron wannan saƙon. Shine kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, ya hazaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Kullum Allah ya saukar da Qur'ani, in an ce Jibril ya zo, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗi me aka kawo mar, munafukai hankalinsu ya gama tashi, suna tsoron Allah ya saukar da wata aya kar ta ba da labarin menene a cikin zukatansu. Shine Allah ya ce qul istahzi, ka faɗa musu wannan izgilin da suke wa annabi da sahabbai su ci gaba. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, akwai ranar da Allah zai fitar ya bayyana abin da suke tsoro, Allah ya bayyana shi. To Allah ka ba mu ikon dogewa akan gaskiya. Malice kazalika haula, hakan nan dai waɗannan mutanen, idza nazala alquran, idan alqur'ani ya sauka, wa fihi dhikrul kufri mushabbat bizulumat, wanda a cikin sa akwai ambatan kafirci, kafircin da ya kama da duhu, saboda wanda ba musulunci yake ba to a cikin duhu yake. Kamar yadda Allah ya faɗa, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin wanda suka yi imani, yana fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske. Wannan duhu shine kafirci, shine rashin shiriya, shine zama a cikin jahilci.
Annur shine hasken musulunci da mutum zai karɓa, amma musuluncin da ilimi, ala basirati. Shi yasa jama'a, duk wanda yake so ya tsira, wallahi wajibi ne kama karatun addini. Amma in ba za ka yi karatun addini ba, to za ka tafi a cikin ɗimuwa. Kullum kana ga kamar ka sani, kamar daidai kake, kuma a cikin kuskure kake tafiyarwa da rayuwarka. Sannan karatu addini shine babban tudu, madafa, matsera da zai taimaka mutum guguwa ba za ta tafi da shi. Shi yasa kun ga ko a baya matsalar da aka samu, duk wanda aka samu ya karɓa addinin musulunci ya bar addininsa na baya, sai mu zo mu ta tara mutane taimakon kuɗi, amma ba za a tsaya kai da fata don koya musu addini. Ana sai ake ta samun matsala. Ana ban labarin wata baiwar Allah, 'yar ƙabilar Ibo ce, a Kaduna ta musulunta, ta auri wani musulmi. Irin jahilci na mutanenmu mata da kishi, sai an zo ana zance sai ana mata habaici, ai sabuwar tuba ne, ai sabuwar tuba ne. Tun ba ta ganewa sai ta gane me ake nufi da ita. Da ranta ya ɓaci ta ƙulla abin, kawai sai ta je ta nemi islamiyya ta shiga. Wallahi ta kama islamiyya ka'in da na'in, sai ga ɗan na koya ya fi ɗan na gada. A lokacin da ake ban labari, tana cikin fitattun mata a Kaduna masu zuwa su yi wa'azi a 'yan uwansu mata, ana jan aya tana mata tsagar rama. Saboda mai mecece ta karatu, ana cewa sabuwar tuba ne, to sai ta je ta kama karatu kuma sai ta dawo 'yan nagadan ita take koya musu addini. Su ne sabon tuba. Ayi ƙwarai kuwa, reshe ya juye da mujiya. Haka aka yi da Malam Bakar Gumi, Allah ji kansa da rahama. Ya yi Amirul Hajji a zamanin Baffa Shagari. A wannan shekarar 'yan Najeriya da suka tafi aikin hajji mutum 250,000. 250,000, haka kujerar Makka ta zama kamar mai. Da na ji wannan labarin, akwai lokacin da muke hira da mahaifina ke ban labarin, akwai amininsa yana ƙaramin minista a lokacin a Lagos. Dab da tafiya yake hajji ya aika mar batun kujera 25 ya turo mar kyauta. Aka ce ka yi haƙuri ba ka yi magana da wuri ba. A garin na 25 in banda sarkin yaƙi wa isa da ita? Yaya Allah ji kan yaya da rahama, wa ya isa da ita? Ta wannan shekarar da aka kwashi mutane aka tafi Makka, sai ga jama'ar alwala ma ba su iya ba. Sallah kwan an je yi yar faki ce ba yawa. Eh to amma ya za a ce ba yawa sai lada, by how? Ta yaya? Da yawa ya da wannan kalmar. Ba yawa sai lada. Kaga nan ba an ce mutum ya ci gaba da adin guransa kenan. A ba yawa dai ba lada. Sai jami'an hukumomin aikin hajji a can sai suke tambayar Malam Bakar Gumi, yaya jama'ar taku haka? Malam ya ce sabon tuba ne. Shi kenan aka wuce wurin. Sai aka yi ta musu ɗawainiyar ƙoƙarin karantar da su irin na sabon tuba. To shi yasa a nan ne Malam Bakar Gumi, ai za ku ga in an zo tafiya aikin hajji kowace ƙaramar hukuma ana shirya bita. Wallahi ko ka ƙi ko ka so a ƙasar nan dole albarkacin izala kake ci. Ko ka ƙi ko ka so albarkacin izala kake ci a addini a yanzu a ƙasar nan a kowace kwana wallahi. Malam ne ya tsara wannan ya sa a hukumance aka ba da umarni a faɗin ƙasa in dai za a tafi aikin hajji sai an tara mahajjatan an koyar da su aikin a aikace. Sannan a tsarin a ebi malamai a kai wadda suka koyar da su ana su tafi da su suna gwada musu practical kuma kamar yadda nan sallallahu alaihi ce ku zo anni manasikakum. Amma kun ga yanzu bayan an gama training din Kujerar malaman sai a baiwa 'yan siyasa, ko su bai matansu, ko su bai 'ya'yansu, ko a siyarta a biya wata buƙata saboda cin amana. Su ba wanda suka biya aikin hajji, kai da kujerar ta zo ta hannunka ka karkatar, kujerar ba taka bace, ba mallakar ka ba ne, a ranar ribar kudinsu ne fa tukuru, su ne suka biya kwabo da ɗarinsu, wadda a ciki ne aka ware wannan lissafin da za a tura su da mai koyar da su aikin hajji. Sabida baka isa kowaye kai ka karanta aikin hajji a karanci a littafi, wallahi ka je maka ka yi shi daidai sai da ɗan jagora. Allah ji kan Malam Kabiru Ahmad. Zuwa na hajji na farko shekara ta 2001, yau shekara 23, da malam muka tafi, ya riƙa nuna mana wuri, muna zuwa Mash'aril Haram ya ce ga Mash'aril Haram, ya riƙa nuna mana wurare daban-daban wanda su ne wuraren ibada. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to Allah madaukakin sarki sai ba mu wannan misali dangane da waɗannan bayin Allah. Shine sai yake faɗa mana cewa su ɗin nan suna sa yatsa don jin tsoron mutuwa. Shine Allah mala ya ce wal wa'idu alaihi al mushabbahatu birra'd. Al wa'id, alƙawarin azaba da aka musu shine yake kama da wannan tsawar. Wal hujjajul bayyina al mushabbahatu bil baraq, hujjoji da ake kawowa akan batan da suke ciki. Duk ran da aka zo ana karatu ko ana fassara aya, tana sake haskakawa ne, tana nuna batan da suke ciki. Ai ko a duhu kuke, wannan a can, wannan a can, idan aka yi walƙiya ai kana iya hangowa wani a gefe. To duk lokacin da aka saukar da aya, kamar walƙiya ne tana sake nuna batan da suke ciki, ga dalili a kayan cewa bata suke kai. Malai ce yasudduna azanahum, suna sa yatsa suna tarewa kunnuwansu, li'alla yasma'uhu, dan kasu saurari wannan gaskiya. Fayamilu ilal imani, ballantana su karkato su yi imani, wa tarki dinihim, kuma su bar addininsu. Wa hum indal mauti, wa huwa indahum, su a wurinsu karɓan imani ai kamar mutuwa ne, inda sun yi imani kawai sun mutu. In ya kama ustazanci kawai shi rayuwarsa ta ƙare. To haka suke kalla. Sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, ai Allah masani ne, babu abin da yake boyuwa, ya sha makance sha'anin kafirai da mumin da munafikai, babu abin da bai sani ba tattare da al'amarinsu. Ilman, yana da ilimin, wa qudratan, kuma yana da iko, fala yafutunahu, ba sa iya gujewa Allah, ba sa iya kwacewa Allah. A inda za a iya kwacewa Allah, ya wanda ba zai mutu, tunda akwai wanda ana neman sa ya gudu wancan anguwar. In ka ɗauko yanzu akwai wanda in ya kisa ko ya wata sata, jami'an tsaro suna neman sa, sai zakara ba shi sa'a, asubar fari ko ƙarfe 3 ya je hau mota sai ina, sai Lagos, ya tafi cunkus ɗakin tsimma makarinki, sai an dawo. Eh, shi yana ga ya tsira, in bai dawo da ruwa ma ya tsira a can, la saddaka wala salla wala sana'a wala iyali, ya dawo kuma a ɓantal bateti. Kaga an yi 10 da 20, da ya tsaya an hukunta shi a nan ma da ya samu sauƙi. To sai Allah yake ba mu irin wannan cewa shi ba za a iya guje masa ba. Aina ma takunu yudrikkumul maut, duk yadda kaje wallahi sai mutuwa ta same ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada. To sai Allah ya ce yakadul barqu yaqtafu absara. Wannan hasken walƙiya da yake haskawa, ai gaskiyar da ake bayyanawa, Allah ya ce duk lokacin da a wannan duhun aka yi walƙiya, akwai walƙiyar da in ta tsananta wannan hasken in ya ɗauke ma ido sai ga kafin idon ka ya dawo daidai. To su ma haka suke a kayan jin gaskiya. Shine yayi akudu bi sur'atin, yana ɗaukewa ganin cikin gaggawa.
Kullama adaa lahum, duk lokacin da hasken ya haska, mashau fihi, to suna iya takawa su samu tako fi dau'i a cikin haskensa. Wa idza azlama alaihim, in kuma hasken ya ɗauke sai duhu, qamu, sai su tsaya cak. Ai qamu, walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim. To da suke ganin za su iya gujewa Allah, za su iya tsere cewa da Allah ya so zai iya ɗaukewa da ganin da sauraron nasu, ai bi asma'ihim, ya ɗauke jin kwata-kwata, sifikar kunnan ba za ta ji ba, ba za ta biyar ba. Kaga ko waya ne ta ci sifika, in za a yi elo-elo ɗin duniya za ka ji? To dodon kunnan daga an da Allah ya so da sai ya ɗauke shi, ba maganar jin magana. Wa absarahum, ai wa absarihim, kuma inda Allah ya so da sai ya ɗauke ganin kwata-kwata, ba zai zamanto suna gani ba. Kama zahaba bil batina, ai inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa minhu idhabi ma dhukira, daga cikin ikon Allah zai iya makantar da munafukai da kafirai, zai iya kurmantar da su, amma sai Allah ya ba su a cikin wannan rayuwar suna gudanar da abin da suke so. Allah ya kiyashe mu, Allah ya raba mu da munafurci, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan shiriya, Allah ya raba mu da zamiyar kafa bayan shiriya tana gare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma China